Tuberculosis is one of the top 10 causes of death worldwide. In 2017, 10 million people fell ill with tuberculosis and 1.6 million died from the disease, including 0.3 million among people with HIV/AIDS.
Zainab! Zainab! Zainab, lafiya? Sannu. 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 Sannu.
Sunana Zainab. Kimanin shekara 2 kenan nake fama da wannan cuta na tarin fuka. So tari, ‘yan uwana su suke kula da ni. Iyayena ba su da ƙarfin da za su ɗauki nauyin maganina. Ni kaina na gaji da cutar, har ina ganin na cire rai da rayuwa.
Ke ƙawata, kin kusan me yake faruwa?
Me yake faruwa?
Cutan Zainab.
Ai, ke dama biki sani ba?
Na sani.
To ai an ce ma iska yake bi.
Ke ga wani irin cuta ne wannan yake bin iska?
Tarin fuka mana.
Tarin fuka.
Ah, to ko kwanan su kika taɓa, ki hatta iskan da yake cikin gidansu ma in kika shaƙa shi kenan.
According to the World Health Organization, Nigeria is among the 10 countries that account for 64% of the global gap in tuberculosis case finding. India, Indonesia, and Nigeria account for almost half of the total gap.
Ƙarfina duka ya ƙare, duk wani tanajinmu ya ƙare. Gashi dama ni ce mai ɗaukan nauyin 'yan uwana. Don haka muna neman taimakon jama'a waɗanda suke da hali da su shigo cikinmu su duba masu irin halinmu domin su taimaka musu.